والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. درسنا 55 أكرات اللتاف بلوغ المرام من أدلة الأحكام، واللفر الحافظ ابن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى. A yau muna daren 27 ga watan Zulhijja, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 1444, daidai da 14 ga watan bakwai miladiya 2023. Ukasha 20. Idan ba manta, muna cikin babu salatil jumu'a, babin da yake bayani game da sallar juma'a. A yau za mu tashi a hadithi na 13 a babin. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama kana yaqra'u fi salati al-jumu'a surat al-jumu'a wal munafiqina, rawahu Muslim. Haka ne? Malai ce an karɓo daga Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara mishi yarda da shi da mahaifin shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi alaihi salatu wassalam, kana yaqra'u fi salatil jumu'a, ya kasance yana karantawa a sallar juma'a suratul jumu'a wal munafiqin da kuma suratul munafiqun. Rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito shi. Nan malam ya fara bayani ne game da surorin da ake karanta a sallar juma'a. Daga cikin surorin akwai suratul jumu'a. Kenan a ranar juma'a a karanta suratul jumu'a wal munafiqin da kuma suratul munafiqina da kuma suratu al munafiqin. Wannan sai nuna cewa waɗannan surori suna daga cikin surorin da sunna ne a karanta su, suna daga cikin surori wanda sunna ne a karanta su. Waɗannan surori suna ƙumshe da saƙonni masu ɗimbin yawa. Daga ciki akwai tunatarwa game da mutuwa, tunatarwa game da ita sallar juma'ar da kanta, tunatarwa game da ni'ima ta turowar Annabi alaihi salatu wassalam, da kuma fallasa da bayani game da ɗabi'un waɗansu daga cikin minahikai. Walahu Muslim yana da riwaya da ya rawaito anin Nu'man ibn Bashir, daga sahabi Annabi alaihi salatu wassalam an-Nu'man ibn Bashir, wanda da shi da mahaifin shi duk sahabbai ne, daga Annabi alaihi salatu wassalam annahu kana yaqra'u fil idain, cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yana karantawa a sallar idi guda biyu, wato sallah karama da sallah babba, kamar yadda ake cewa da Hausa, wato sallar buɗe baki da kuma sallar layya. Yana karantawa wa fil jumu'ati, da kuma a sallar juma'a yana karanta bisabbih isma rabbikal a'la wa hal ataka hadithul ghashiya. Waɗannan surori guda biyu Annabi yana karanta su alaihi salatu wassalam. Sabbih isma rabbikal a'la sura ce wadda take kumshe ɗauke da tunatar da mutane da ni'imomin Allah madaukakin sarki, da kuma bayanin nau'ukan mutane wanda suke masu imani da kuma wanda suke mutanen banza, da kuma ba da labari game da annabawan Allah da saƙon da suka zo da shi. Wa hal ataka hadithul ghashiya, da kuma bayani game da suratu al-ghashiya, wanda ita kuma tana kumshe da bayani game da 'yan aljanna da kuma 'yan wuta, da kuma bayani game da wa'azi da tunatar da mutane, da kuma bayanin cewa sakamakon mutane da kuma komarsu da yi musu hisabi a gobarar tashin kiyama, wannan yana hannun Allah ne madaukakin sarki. Wannan duka yana daga cikin sunnoni na sallar juma'a. Bayan wannan sai malam ya kawo hadithin Zaid ibn Thabit. To waɗannan surorin guda huɗu kenan ya nuna cewa wani lokaci liman ya karanta hal ataka hadithul ghashiya tare da sabbi, wani lokaci kuma sai ya karanta Suratul Jumu'a da suratul Munafiqun, sai a rinka caccanza su. Kuma asali shine a karanta su gaba ɗaya. Wannan shine asali, a karanta su tun daga farko har ƙarshe gaba ɗaya. Wa an Zaid ibn Arqam, daga Zaid dan Arqam, annahu qala, Zaid yake cewa sallan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam al-eida, Nabi alaihi salatu wassalam yayi sallar idi, thumma rakhasa fil jumu'a, sannan yayi sassauci game da juma'a. Fa qala, sai annabi yake cewa man sha'a an yusalliya, wanda yake son ya zo yayi sallar juma'a tare da mu, fal yusalli, ya zo. Man sha'a, wanda ya ga dama. Kina an baka zabi, in ka ga dama ka zo, in ka ga dama kar ka zo. Rawahu al-khamsa, malaman nan biyar sun rawaito wannan hadisi, illa Tirmidhiyya, in banda al-Imam Tirmidhi, wa sahahu Ibn Khuzaima, kuma Ibn Khuzaima ya inganta wannan hadisi. Wannan hadisin abin da yake bayani a nan shine idan sallar idi ko babba ko karama sun haɗu da sallar juma'a. A bana ma an yi wannan ko? Karama ce sallah ko babba? A sallah karama. To wannan suka haɗu wani lokaci da sallah ta alfitar da kuma sallah ta layya, sai ga sun haɗu ranar juma'a. To a wajen jahilai wanda ba su rabu da shirka ba, sai su ce idan aka yi idi a ranar juma'a to shugaba ke mutuwa ko sarki na mutuwa. To kaga wannan jahilci ne. Wannan shi ake kira camfi a musulunci. Me ya camfi? Shine rataye musiba ko bala'i ga wani abin da Allah bai rataye shi ba. Ba inda Allah ya gaya a Qur'ani ko a sunnar Annabi alaihi salatu wassalam cewa idan an yi sallah ta idi karama ko babba a ranar juma'a shugaban kasa ko sarki zai mutu. Wannan ba gaskiya ba. Kuma yadda da haka na daga cikin abin da ke nuna raunin imaninka. Da Annabi alaihi salatu wassalam ya ce at-tiyaratu shirkun, camfi, yadda da camfi shirka ne. Mutum ka zamanto ka yadda da camfi, kana camfi, wannan shirka ne. To amma malaman musulunci sun tattauna game da idan idi ta haɗu da juma'a to yaya hukuncin yake. Wannan hadisi na ɗaya daga cikin hadisan da ke bayani game da wannan matsala. Akwai malaman da suka ce idan sallah ƙarama ko babba ta haɗu da ranar juma'a, to waɗanda suke daji masu zuwa gari su yi juma'a, su in sun zo sun yi sallar idi to juma'a ta haɗe a kansu. Amma kai da kake cikin gari za ka yi sallar idi kuma wajibi ne ka zo ka yi juma'a. Haka waɗansu malamai ke gani. An fahimci wannan? Kamar waɗannan malamai wasu kai masu sassauci suka ce wanda ke ƙauye, kun san akwai ƙauyukan da ba su da juma'a, ba su da idi, to sai su dubi garuruwan da ke kusansu wanda suke da juma'a da idi sai su rinka zuwa yi. To a ce mutum ya zo ya yi idi a ranar sallah, a ranar da rana ce ta murna da farin ciki, ya koma ƙauye, kuma ce in juma'a ta yi ya sake zuwa kuma ya koma, to akwai tsanani. To sai suka ba da sassauci ga wanda suke ƙauyuka. Amma wanda yake birni sai su ce to kai me ya sha ma kai, babu wani nauyi a kanka, za ka zo idi, za ka zo juma'a. Wannan ita ce fatawar waɗansu malamai. Waɗansu daga cikin malaman suka ce a'a, Annabi alaihi salatu wassalam a wannan hadisi gashi ya yi sallar idi, ya ce ma mutanen da suka yi sallah wanda ya ga dama ya zo juma'a, wanda bai ga dama ba ya yi zaman shi. Bai ce da mutanen ƙauye nike ba banda mutanen birni. Da haka ka'idar dokar ta shahi wanda yake ƙauye ko wanda yake birni, wanda wannan ita ce magana sahihiya, cewa a ƙauye kake ko a birni a wannan ranar an maka sassauci. In ga dama ka zo juma'a, zuwan shi yayi falala, in ga dama kuma kar ka zo. An fahimci wannan? Saboda Annabi alaihi salatu wassalam a ɗaya riwayar ya ce wa inna mujammi'una, wanda ya so ya zo, wanda ya so ya zauna, amma mu za mu yi juma'a. Shi yasa malamai suke cewa ko da waɗansu ba za su zo ba, kai da an liman wajibi ne ka zo ka tsaye da juma'ar, saboda masu son su zo su yi don su samu su yi. Kenan dole shi liman zai yi. Haka waɗansu malamai ke cewa. To sai wata matsala ta ƙara tasowa, shine waɗansu masu wani ra'ayi shaz banɗararre wanda ba a lura da shi, Suka ce su in ka zo idi ma ba juma'a kuma ba azhar, mi za ka yi? Suka ce kawai ka miƙe kawa kai ta barci sai la'asar kai sallah. Wannan ra'ayi ne na waɗansu daga cikin malamai, da ɗan ra'ayi ne, ba yanzu ne aka kira, da ɗan ra'ayi ne, tunda Ibn Abdul Barr a cikin At-Tamhid ya yi raddin shi. Kaga kenan abu ne wanda ya jima. Ana rawaito shi cewa shine mazhabin Abdullahi bin Zubair, a ce mazhabi ne kuma na Mujahid la Ata. Amma cewa mazhabi ne na Ata, a cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba ya tabbata cewa Ata'u da bai yi juma'a ba a wannan ranar ya yi sallar azhar. Tunda daman me ya faru? Abdullahi bin Zubair ne yana shugaba, ya zo ya yi limancin idi, aka jira shi juma'a ya ƙi hitowa, sai la'asar ya hito. To sai waɗansu suka riƙe nan suka ce kun ga bai hito la'asar ba, bai hito juma'a ba, kuma bai hito ya azhar ba, kenan ba azhar ba juma'a. Iyakacin abin da suka riƙe kenan. Wanda kaga kasantuwar bai hito ba bai nuna ce a gidan shi bai azhar ba. Yanzu da Allah so nawa liman ke rasa sallah baka ga ya hito ba sai ka ce bai sallah a gida ba? Ma adrak, me ya sanar da kai bai ba? Tana iya ɗaukar bai yi ba Abdullahi bin Zubair ɗin, tana iya ɗaukar yayi. To idan magana tana ɗaukar huska biyu, ba ka rinjayar da ɗaya akan ɗaya sai da dalili. Mu za mu zauna kan asuli. Asuli ne wanda duk malaman musulunci sun yi ijma'i a kai cewa duk wanda bai yi juma'a me akan shi? Azhar. To kamin ka ɗauke wannan ka'idar da aka yi ijma'i a kanta, kana buƙatar ka kawo mana sabon dalili wanda baka da shi kuma ana. Da haka magana cewa take matatta gaskiya, duk da waɗansu daga cikin manya-manyan malamai na wannan zamani wanda suke da alkhairi da riko da sunna sun bi wannan fatawar, amma fatawa ce mai rauni. Da haka a aje ta daban, kawai ka zauna kan asuli, wanda shine in baka yi juma'ar ba sai ka yi sallar azhar. To sannan kuma da annabi ya ce mu za mu yi juma'a, ya yi juma'a ɗin ko bai ba? To me yasa bai ce ba juma'a ba azhar ba, tare da cewa ya hito ya yi juma'a? Da haka dai magana ce mai rauni. Ina ganin mun saba bayani akan wannan, ko a bana akwai takaitaccen bayani da muka saki akan wannan. To wannan dai a taƙaice ita ce wannan mas'ala din. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga sahabin Annabi alaihi salatu wassalam wanda shine Abu Huraira, annahu qala, Abu Huraira ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa idza salla ahadukumul jumu'a, idan ɗayan ku yayi sallar juma'a, falyusalli ba'daha arba'an, to yayi sallar raka'a huɗu bayan ta. Wannan hadisi shi kuma ya zo ne yayi bayani game da sallar juma'a, nafilar da ake yi a bayanta. A nan Abdullahi Ibn Umar, idan ba ku manta ba, wannan ya gabata mun yi bayanin shi a babin salatin tatawwu, cewa ya ce Annabi alaihi salatu wasalam ya kasance yana raka'a biyu bayan juma'a a gida. Wannan hadisin yana nan. Sannan wannan hadisi Annabi yake cewa idan ɗayan ku yayi sallar juma'a, yayi sallar raka'a huɗu bayan juma'a. A nan bai ce a masallaci ba, bai ce a gida ba. A hadisin Ali bin Abi Talib wanda yake cikin Jami'u Tirmidhi, an ga Aliyu ya yi sallah raka'a huɗu a masallaci, kuma ya ce sunnar Annabi ce alaihi salatu wassalam. To da wannan sai malamai suka ce asali a babin nafilfiloli kamar yadda muka saba gai shine ka yi ta a gida. Shi yasa shi Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda Abdullahi bin Umar ya ba da labari, in ya gama juma'a yakan je gida sai ya yi mai, sai ya yi nafilar a can, tunda daman da gidan Annabi da masallacin laƙe suke ga juna alaihi salatu wassalam. To kana da zaɓi ko kai raka'a biyu ko kai raka'a huɗu. Wannan shine sahihiyar magana. In a gida ne, in ka ga dama kai raka'a huɗu, in ka ga dama kai biyu. In a masallaci ne, kamar in ya zamanto ka sai in ka bar masallaci ba za ka iya yin su ba, dan ba gida za ka ba. Misali za ka je wajen aiki ko kasuwa ko wani wuri, ko in ka bar masallaci ba za ka yi ba, to kana iya ka yi su ko raka'a biyu ko ka yi su raka'a huɗu. Duk da akwai malaman da ke da ra'ayin cewa in a masallaci ne ka yi raka'a huɗu, in gida ne ka yi raka'a biyu. Amma abin da as-sahihi shine kai huɗu din duk kana iya yi, ko a masallaci ko kuma ko a gida.
Balma akwai riwayoyin da ke nuna kana iya raka'a shidda. Ɗaya riwayar marfu'iya ce, ɗaya kuma mawqufiya ce daga Abdullahi Ibn Umar, wadda marfu'iyar akwai maganganu a kanta. An fahimci wannan? Da haka dai akalla za ka yi raka'a huɗu ko a gida ko a masallaci. Kullum ina gayi a darussa wannan, ku riƙe ta a matsayin ka'ida. Duk nafilar da ka san in ka je gida ba za ka iya yin ta ba, to ka yi ta a gida, ka yi ta a masallaci. Kusan mutane ba guda ba ne. Wani in ya bar masallacin nan to shi dan ya yi ƙarfin shi. An gane? Amma yanzu akwai wanda in an yi da sallah ya ga kowa na tashi nan, in shi yana zaune bai tashi ba zai ji kunya. To kasantuwar akwai jama'an nan yana ƙara mai kuzari sai ya iya yin ta. To wannan alheri ne, wannan ba babin riya ba ne ba. Mu bambance babin riya da babin wani ya ƙara ma kuzari. Bari in ba ku misali. Al'allama Ibn Usaimin shine wani ya tambaye shi, wala Allah da ire-iren mu ne aka tambaya a yau, ba mamaki mu kwamsa a wannan fatawar. Aka ce ɗalibin ilimi ne waɗansu suka kama ziyara, sai suka kwana wuri guda da shi. Sai ya ji tsoron cewa in ya kwanta tun bayan isha'i har bullowa alfijiri za su ce kaya, ashe ɗaliban nan ba su da ƙoƙari a ibada. Sai ya tashi ya wallahi ya ƙiyamun laili dan ya kore wannan tuguma daga ɗalibai. Shin wannan sallar tashi riya ce ko tayi? Ya ce zai samu lada, tayi daidai. Tunda asulin sallar ibadar da ya yi ta saboda Allah ya yi, amma don kore wata tuguma. An fahimci wannan? Da ya ce babu laihi. Saboda me? Kun san akwai al'ummar mu yanzu mutane iri-iri ne. Musamman ni na rasa wani laihi ne malamai suka yi wanda mutane na son gaugawar tugumarsu. Da ka yi ɗan abu kaɗan to sai ga aza alamar tambaya, saboda an ɗauke ka wani mala'ika mala'ika haka, wanda bai kamata a ce ko kuskure ko abin da bai dace ba bai kamata a ce kai ba. Ko da abin da ba laihi ba ne fa, in malami ya sai zan laihi. Da za a ganka 12 na dare riƙe da hannun matarka kuna tahiya, wani kawai wannan ya ishe shi. Ce wallahi da ido na yadda na gan shi, Allah gwada min annabi haka riƙe da hannun mace 12 na dare. Kun bai san wace ce ba. An fahimta? To akwai waɗanda wani lokaci suna son tugumar ɗaliban ilimi. To da haka akwai abubuwan da mutum zai yi su musamman a babin rayuwa don kare mutuncin kanshi. Yawa, mutum ya ganka da mace kuna tsaye, sai ka tsaida shi ka ce mishi kai mata ta ce fa. Yawa, dan in ma za ka yi riwaya, ka yi riwaya da kyau. Eh, dan za ka yi haka. Annabi ya yi waɗansu sahabbai alaihi salatu wassalam, yana i'tikafi, ɗaya daga cikin matan shi ta kama ziyara, ya tashi yana rakata da dare, sai ga waɗansu mutum biyu sun biyo suna gaugawa. Sai ya ce a ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Ya ce wannan Safiya ce fa. Suka ce haba manzo Allah, kai za mu tuguma? Ya ce a'a, ina tsoron shaidan ya sa muku wani sharri. Musamman musamman kwakwalwar mutum baka hana ta tunani. Kai da kanka wani lokaci baka hana kwakwalwarka tunani. Wani lokaci akwai tunanin da zai kwaɗo ma sai ka rasa daga ina yake. Haka ne ko ba haka ba? To kuma so da yawa zaton ka ƙarya yake zama. Ku lura da wannan. Mafi yawa zaton da kake yi game da mutane galibin shi ƙarya ne. Sai mutumin ya zo ya yi bayani, ya yi kwashin baki, sai ka fahimci ashe kai abin da kake tunani daban, shi kuma abin da yake tunani daban. Shi yasa annabi ya hana mu zato ai, alayhi salatu wassalam. Yace iyyakum wa dhann fa inna dhanna akdhabul hadith. Magana mafi ƙarya shine zato. Ina tsammani, ina tunani, kaga wani sun sha juna sun gehe suna dan magana, sai ka ce da ni suke. Shi dan bai sa maka wannan. To inda kai din suke ma miye matsalar? Ai wanda tsoronka ya kai inda bai iya gaya ma sai dai ya laɓe ya gai, ka yi ƙarhin shi ai bai kamata ka damu ba. An fahimta? To da haka asuli game da musulmi shine ka kyautata mai zato. Eh, ka kyautata mai zato. Mu daina tuhumar mutane kan abin da Allah bai jarrabe su da shi ba. Kuma matsalar ita ce, in dai kana zato, kana munana zato ga mutane, to zai yi wahala zuciyarka ta zama zuciyar ƙwarai. Sai kaga ka samu kanka a yanayin hasada ko kyashi ko abin da ya kama da haka. In abun ya yi muni za a fara shin kana gayin abin da ba gaskiya ba ne. To kuma duk wanda yake ma musulmai kazahi yana ɗora musu abin da ba gaskiya ba, to sai ga Allah ya jarrabe ka da irin shi wata rana. Abin da kake ƙoƙarin aibata mutane da shi, sai ga kawai ka haɗa ciki.
To kuma yanzu sai ka koma neman makanka uzuri. Kusan shi ɗan adam in yayi lohi so dubu, in dai za a bar shi yayi magana, to zai iya neman makan shi uzuri. Ce ai ba a gane ba ne, kaza ka ba ga mutum kake kama dumu dumu da laihi, ya ce wallahi sharrin shaidan ne. Kuma shi ma zuciyar tashi wata shaidani ya ce mai zaman kanta, kullum ya laihi sai ce sharrin shaidan ne. An fahimci wannan? To da haka dai in ka zo, in ka san ba za ka iya nafila in ka bar masallaci, to ka yi ta a masallaci. Haka qiyamul laili, haka witiri, in ka san in ka kwanta ba za ka iya tashi ba, to ka yi abun ka kwanta. In ka san ma in ka bar masallaci ba za ka yi ba, to ka yi ta a masallaci. Wa an Sa'ib ibn Yazid, an karbo daga Sa'ib dan Yazid, wanda an aihe shi a shekara ta 2 bayan hijira. Anna Muawiya radiyallahu anhu qala la, Muawiya ibn Abi Sufyan, Allah ya kara mishi yarda, qala lahu, ya ce ma shi as-Sa'ib. Muawiya ɗaya ne daga cikin sahabbai, sahabi ne mai daraja sosai, saboda kun san tsarin jagorancin musulunci iri biyu ne. Akwai khilafa, khilafatun nubuwa, sannan akwai almulk. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce khalifancin al'umma na khilafatun nubuwa, ya ce shekara 30 ne, wanda wannan shekarun 30 shine zamanin Umar, zamanin Abubakar, zamanin Umar, zamanin Usman, zamanin Ali, da wani ɓangare na jagorancin da wannan yayi Alhassan. To wannan shine khalifancin, shekaru 30 sun kare daga nan. To bayan wannan ya ce mulki ne zai zo, ba khilafa ba. To Muawiya shine awwalu mulukil muslimin, farkon mai mulki a musulunci shine Muawiya. An fahimci wannan? Farkon mai mulki. Da haka tarihin musulunci ba a taba sarki irin Muawiya ba, ba a taba ba, ba a taba ba. Sarki ne wanda a lokacin shi al'ummar musulmai sun ji daɗin jagorancin shi. Mutum ne wanda yake yana da kyaukyawar alaƙa da al'umma, yana kyautata musu, kuma yana da kaihin basira da iya jagorancin mutane. Wata rana Muawiya radiyallahu anhu ya ji hadisi, wani ya karanta mai hadisi na Annabi alaihi salatu wasalam cewa duk wanda Allah ya baka shugabanci sai ka sa shamaki tsakaninka da talakawa, ba su iya gaya ma bukatun da ke gare su, to kai ma Allah zai sa shamaki tsakaninka da bukatunka wanda suke a wajen shi. Sai ya shi bai samu zaman lahiya ba. Tunda yanzu idan an ce duk talaka in yana da matsala ya zo ya isa ga shugaba ya gaya mai, kaga akwai matsala. Ga ini ina ganin da bai kwana. Yanzu ka ɗauka nan Nijar a ce shugaban ƙasa ya buɗe ƙofa, duk talakan da ke son ganin shi ya zo kai tsaye, a to da yana ganin da ba zai kwana ba. Awa 24 layi ne bakin gidan shi. To sai Muawiya ya keɓance wani ko ya yi wani kwamiti wanda ke sauraron matsalolin talakawa, wanda in aka saurari matsalolinsu sai a rinka isar mai da matsalolin, sai a bincika abin da yake buƙatar gyara a gyara, bukatun da ke ga mutane a ba su. Wannan sai ya sa ya zamanto yana da kyaukyawar alaka tsakanin shi da talakawan shi. Da haka shugaba duk ya sani, wallahi baka da uzuri in kai zaman ka, kai kwancin ka, kana ta shagalinka, baka sa abin da talakawa suke a ciki ba. Ƙasa tana da hwaɗi, tana da jihohi da yawa, kana da wakilai, wakilan nan a rinka sa musu ido. Wani da muka naɗa shi prefe mi yake nan gai, a wajen shi mi ke faruwa, wani da ke gubernar mi ke faruwa, shi ke sa ka samu cikakken labaru game da talakawanka. Kuma galibi in kana shugaba Allah zai jarrabe ka da wani abu. Mutanen da ke kewaye da kai, abin da kake son shi suke son gaya ma. An fahimta? Akwai matsalolin da sai su ce aka ku gaya wannan ba za mu kula da su ba, sai an gaya mai ba. To kamin ka an kara sun halaka ka. Shi yasa in kana da shugabanci ka nemi waɗanda za su gaya ma gaskiya, ba su ganin girman rigan nan taka, wanda da daɗi da ɗatsi kana so ko ba ka so za su gaya ma gaskiya. Wannan shi ya kamata ya zama konsaye, ba konsaye wanda kawai iyakacin shi in wata ya mutu ya zo gishi a bashi 500 300 ya zuba aljihu ya gaba. Wannan ba shi ba ne zama konsaye. Galibi a yanzu tsarin da mutane suke so na konsaye shine za ga mutum zai manda har ta kare bai taba zuwa ba, ba konsaye din da ya taba ba da, kawai iyakacin shi ya je gishi ya ɗauko kuɗi ne. To irin wannan ba irin su kake buƙata ba, wanda inda suke rayuwa ko in wata matsala ta taso, in lamba ce, in tahiya ne, in me za su buga ma.
Wani akwai matsala kaza a wuri kaza wanda ya kamata a ɗauki mataki. To wannan sai ga Allah ya taimaka maka. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa idan Allah ya so shugaba da alheri, sai ya bashi wazirai, mutanen shawara, ministrori ko kuma abokan shawara wanda suke kewaye da shi, sai su zan mutanen kirki. Amma duk shugaba ko sarki ko malami wanda kaga wanda suke kewaye da shi mutanen banza ne, ko shi mutumin ƙwarai ne, ba zai iya yin alheri ba, saboda hana kaza su. To Muawiya radiyallahu anhu yana daga cikin sahabban da 'yan Shi'a sun tsane su. Ina gana akwai darasi da muka taɓa yi kasuwa, yana darasi uku ne, kasa ta uku ne ko huɗu, wanda muka yi kan Muawiya. Kana haza shekaru 10 ne muka yi muna magana kan Muawiya. 'Yan Shi'a suka shi an matsa musu wa'azi, ya wani ya ce wai wa'azi ya kare kullum Muawiya, kuma darasi uku ne kawai ko huɗu, amma ce ai kullum wa'azi Muawiya kun, saboda bai so ya ji Muawiya. To dama haka Allah ya gai game da sahabbai, li yaghiza bihim al-kuffar. Duk wanda ba mutumin kirki bai jin daɗin sahabbai, da an kira sunan sai garan shi na ɓaci, kamar ka turo mai saƙon mutuwar uban shi ya mutu. To Muawiya yake ce ma Sa'ibu dan Yazid, idza sallaita al-jumu'a, in kayi sallar juma'a, fala tasilha bi salatin, kada ka sadar da ita da wata sallah, hatta ta takallama ne ko takallama ne, hatta ta takallama, har sai kayi magana, au takhruja, ko sai ka hita. Kamar nasiha ce yake mishi cewa in ka yi da sallar juma'a, kar ka tashi kai tsaye ka ce za ka yi nafila, a'a. Kuma kar ka tashi kai tsaye daga assalamu alaikum assalamu alaikum baka ce komai ba, kuma ka miƙe ka ce Allahu akbar. An fahimta? Ko kuma abin da ya kama da wannan, sai in ya zamanto ko dai ka yi magana bayan ka yi da sallar, da ka yi sallama, addu'o'in da ake yi ko azkar da ake kai, ko kuma ka hita daga cikin masallaci ka dawo, ko ka hita ka je gida ka yi, ko kuma ka canza wuri. Wannan shine abin da ya sa kuke ganin malamai fuqaha'u sukan ce mustahabbi ne in ka yi da sallah inda kai farilla ka gusa, kar kai nafila a nan. Saboda me? Saboda Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa, Muawiya ya ce fa inna rasulallahi amarana bidhalika, dan Annabi ya musu umarni da haka, Allah nusila salatan bi salatin, kada mu sadar da sallah da sallah, hatta na takallama, sai mun yi magana, au na khruja, ko in mun hita. An fahimta? Kenan in ka yi da sallah ka bar inda kai farilla, sai ka gusa ka samu wani wuri kai nafila, ko kuma kamin ka tashi kai wata nafila ka yi azkar ɗinka ko ka yi magana wadda asali shine azkar ɗin, ko ka hita ka dawo, to a lokacin sai ka yi nafila. Na daga cikin sababban da yasa malamai sukan ce ka canza wuri, saboda gobe kiyama ƙasa tana shaidu. Ƙasan nan da kake takawa za ta yi magana gobe kiyama. Ba Allah ya ce yawma idin tuhaddithu akhbaraha, ranar tashin kiyama ƙasa za ta ba da labarin abin da ya faru a kanta. Za ta ce wa a inda kai sallah zai ba da shaidun wane ya yi sallah a nan. To kenan kaga in ka canza wuri ka samu wuri biyu kenan, sama da ce wuri ɗaya ne. Haka in banna ka yi, inda ka sha kwana ka sha ƙwayan nan, ko ka sha kwana ka yi caca, ko ɗakin da ka je ka yi zina da 'yar mutane, ƙasar za ta ba da labari ta ce wane ɗan wane a rana kaza ya yi zina a nan. To sai mu ga yadda za ka yi kuma. Ba ka ɓoye ba, ka kowa bai ganka ba. Kamin ka ruhe ɗaki ka duba gabas, ka leƙa yamma, ka aje mai gadi wani lokaci kar kowa ya shigo sai bayan awa ɗaya. Duk aikin banza kake. Mala'iku sun rubuta, kuma ƙasar za ta ba da shaidu. To sai mi kuma? Da kana yaudarar kanka ne. Shi yasa wani malami yake cewa da ɗan adam na da kumiya da bai sabon Allah. Ya ce saboda ka shaƙi iskan Allah a saman ƙasa ta Allah, rana ko dare ko huta ko menene, komai na Allah. Ya ce kar ka yi, kuma yana ganin ka, kuma ka ce wai barka ɓuya. To waye kake ɓuyan ma? Barka ɓuya kai. Kaga wannan akwai rashin kunya ga Allah. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce Allahu ahaqqu an yustahya minhu. Allah ya kamata ka yi jin kunyar shi sama da kowa. Kamin kai tunani karwa ne ya ganni, karwa ne ya ganni, kana bata maka kanka lokaci ne. Shin Allah bai ganka ba? Shi yasa wata mace da wani ya so ya yi fasikanci da ita, duk yaro ya kohohi, ta ce mishi Ya ce ina ganin na ruhe ko ina. Ta ce sauran wuri guda. Ya duba, ya duba, ta ce wallahi akwai sauran wuri guda. Ya ce a ina? Ya ce Allah ka ruhe mai. Zai iya ruhe mai? Ta ce to in dai ba za ka iya ruhe mai ba, da Allah ka shafa min lahiya. Da yawa ɗan adam yana yaudarar kan shi ne. Allah yana ganin ka wallahi. Shi yasa wanda mutum kake wani lokaci in kana tai sai ka gamu da wani yana shan taba sai ya mace. Wani lokaci waɗansu haƙorewa suke, wai sun ganka. Malam waɗannan ba mala'ika ba ne, malam nan ba shi zai ma hisabi a gobe kiyama ba. Amma ka gan shi saboda kwarjinin shi ka mallake taba har ta ƙone ka, ko ka yada ka take, ba shi ke rubuta zunubinka ko ladarka ba. Ko wata ta ɗage hijabi da ta tsinke ka sai ga ta yada, wato ta ruhe jikin da ta ɗage bayan ta hili, amma yanzu da ta ga malam ta sauke. Ko kana riƙe da hannun mace ka ga malam ta ka sake ta, aikin banza kake yi wallahi. Malamai ba su da huta, ba su da aljanna. Kamin ka ji kumyar su, Allahu ahaqqu an yustahya minhu. Allah ya kamata ka ji kumyar shi ta kwana. Tunda ni zaka iya ɓoye min ban gani, zaka iya ɓoye ma wani bai gani, amma shi Allah kana iya ɓoye mai. Idza ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqib wala tahsabanna Allah yaghfalu sa'atan wala anna ma tukhfi alayhi yaghib. In ka kadaita inda ba kowa daga cikin adam, to kar ka ce ka kadaita, ka ce akwai masu gadin Allah tare da kai, mala'iku suna nan suna rubuta. Wala tahsabanna Allah yaghfalu sa'atan, kar kai tsammanin akwai lokacin da Allah yake gafala wanda bai ganin ka, ko abin da kake boyewa bai ganin ka. Kuma wannan ai shine ma'anar yin tsoron Allah, ya zamanto da zahirinka da ɓoyenka duk ɗaya ne, da dare da yini duk ɗaya ne a wajenka, cikin ɗaki da waje duk ɗaya ne a wajenka. Ka san Allah na ganinka. Yanzu akwai wanda in ka ga bai ɓanna to yana a garinsu ne, saboda yana jin kunya 'yan garinsu su gani. Amma in ya tsallaka aka ce ma ya kai Cote d'Ivoire ko Togo ko ya kai Kamaru ko ya shiga Libi, a to Allahul musta'an. Wani lokaci mahaukaci ma zai dawo muku saboda tsananin shan ƙwaya, ko ya kwaso ciwon zina ya dawo da shi, saboda yana ganin can kowa bai san shi ba. Amma ya manta mala'iku na rubutawa, Allah kuma yana gani. Yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna min Allah. Jin kunyar mutane suke amma ba su jin kunyar Allah. An fahimci wannan? Da haka ka ji kunyar Allah sama da kowa, don shine baka yi ɓoye mai. Duk lokacin da ka ɓuya a ɗaki kana so ka yi ɓanna, ka tuna ma kanka in kowa bai gani na, Allah yana gani na. Shikenan sai ka shiga huta. Yanzu akwai wanda in ka karɓi wayar shi to za ka tsine mai albarka. Babban shaidani ne a waya, amma kuma a zahiri mutumin kirki ne. Ya sai ka dubi da kuɗinka kake sayan jahannama, da kuɗinka ka sai mai gaba kuɗi ba ne, kuɗi ne kasa. Ka shiga ɗaki ka yi abin da Allah ya hana, gobe kiyama a ƙona ka saboda wannan, kamar ka sayi jahannama ne da kuɗinka. Za ga mutum ko yana yawo a waya, in ya gamu da Ƙur'ani a gaugawa yake hucewa, saboda ba shi yake nema ba. Amma hotunan batsa, wallahi wani lokaci waɗansu har kakan yi tunanin ma wai anya ba sun samu matsalar ƙwaƙwalwa ba. Yanzu akwai wanda za ga istati ɗin shi a WhatsApp, kawai ya jera kyawawan 'yan mata, hotuna zalla na 'yan mata. Akwai inda bai ma san su ba, kawai hoton su yake gani. Yana yawo a Facebook ko yana yawo a wani ɓangare na kafofin sadarwa, ya gamu da hoton wata mai kyau sai ga ya ɗora istaci. To wannan hoton mi zai maka? Ya ga wata ba Indiya ko ba Laraba ko wata batura ta birge shi, mi za ka samu cikin hotonta? Kawai mutum ya ta kallo. Kaga wannan rashin lahiya ne malam, wallahi rashin lahiya ne wannan. Ai ba mace da take nesa wadda baka ma santa ba, mace da ma take a nan gaban ka za ta zo ta huce, kai ta kallon ta har ta bace ɗin nan, ko kana bata maka kanka lokaci ne. Tunda in dai mutunan kirki kake, ka kalla za ka yi zinar? Ha? Ba za ka yi ba. To me wani kallon ta? Bi ka samu? Kuɗi aka zuba ma aljihu ko lada ka samu? Bata lokacin ka kawai ka kwasan makanka zunubi. Tunda abu ne dai ba za ka taɓa shi ba, ba za ka yi zina ba, kuma ka ƙure shi da kallo. Kaga mutum yana kallo wani lokaci hayya hayya tuntube. Wallahi wani ya bi buge ni da moto yana kallon mace a nan garin. Yace iko Allah, ina tsaye ina kallon shi, yana ta hiburr yana ta kallo haka, ni kuma na yi tsaye ina kallon shi, ya bi kwashe ni wallahi a banza, da ya halaka ni ga banza. To me ya samu a nan?
Sai dai ka samu zunubi, ba wata lada, ba wata lada. Ka raba kanka da kallon mata kawai malam. Ko kuwa irin wanda zaka suna ƙasashen waje, wanda suke neman lambobin mutum na Libi, wai yana hira da mace tana Niger. Kai ka san da in ba rashin lahiya ba, maradun nafs, in ba zuciyarka ba ta da lahiya, mace da ke Niger kai kuma kana Libi, daga can kuna hira kuna batsa, to mi ka samu? In an yi in ta yi ma babban abu shine ku yi appel na video, shi ma kallo ne za ka yi a ikira hannunka bai kai gare ta. Wannan ba cuta ba ce? A haka ɗin za ga mutum ya ta tura mata kiredi kar sai ya ce a turo mata 5,000, kawai sai ya tura mata. A haka ɗin ya ta hira da ita. Waɗansu cutar su ta kai inda gurfuka suke shiga na mata, ke su rinka ɗaukar lambobin mata, sai ya ta turo musu saƙo, wadda duk ita zamanto mutumiyar banza irin shi, sai ta taimai hira yana turo mata shamsham. Ya jama'a, wallahi akwai lahira. Lahiran nan wallahi ba wasa bace, ba surutu ba ne malamai suke mu, haƙiƙa ce wadda radda ka zo kiyama wallahi zaka gane haka. Malai ya ce rawahu Muslim. A ci gaba ko? Al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi din. Sai an Abi Hurairah ko? An Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala, Abu Hurairah yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah alaihi salatu wassalam yana cewa man igtasala, wanda yayi wanka a ranar Juma'a, thumma atal jumu'a, sannan ya zo Juma'a bayan yayi wanka, fa salla ma qaddara lahu, da ya zo Juma'a sai yayi nafila na abun da Allah ya kaddara mai, wato yayi adadin sallolin da suka sawwaka gare shi. Summa bayan wannan da liman ya zo an sata, yayi shiru ya saurari huɗu ba, hatta ya furuga al-imamu min khutbatihi, har sai da liman ya ida hudubar shi. Summa salla ma'ahu, kuma yayi sallah tare da liman ta Juma'a, to ghufira lahu ma bainahu wa bainal jumu'ati al-ukhra, Allah zai gafarta mai abin da yake tsakanin shi da Juma'a mai zuwa. Kuma wa fadlu thalathati ayyamin, da ƙarin falalar kwana uku ma tsakanin shi da Juma'a wannan da ya ko wadda ta huce, ko wannan da mai zuwa, ko ma wanne ne za a yi ma gahara dai ta zunubai na sati ɗaya da ƙarin falalar kwana uku. Saboda me? Alhasanatu bi ashri amthaliha. In kai kyaukyawa guda ɗaya ana linka ta ne gida 10. To wani irin zunubi ake nufi a nan? Asali su ne ƙananan zunubai. Wani lokaci shedan yakan yi ma kai ƙaramin zunubi. To ƙananan zunuban da kake yi, in ka zo kai sallar Juma'a a wannan sati, wata Juma'a ta kewayo, ka zo kai Juma'a bayan ka yi wanka, ka zo ka yi nafilfilolin da kai, ka zauna ka saurari huɗu ba, kun ga duk wannan sai ka yi fa. Hadisin cewa wanda ya yi wanka, sharaɗi na farko kenan, ya zo Juma'a, da ya zo kuma ya yi nafilfiloli, sharaɗi na biyu kenan. Sharaɗi na uku, bai yi magana lokacin da liman ke huɗu ba, ya yi shiru ya saurara sai da aka yi da huɗu ba. Sharaɗi na biyar, ya yi sallah tare da liman sai da aka ida, to za a gafarta mai abin da yake waccan Juma'a da wannan Juma'ar da ya sallata, har ma Allah ya ƙara mai falalar kwana uku. Amma ƙaramin zunubi kuma ba haƙƙin wani ba. Karka ci kuɗin mutane ka ce to za mu riƙe sallar Juma'a, Allah ba zai yahi ma ba, saboda haƙƙin wani ne, Allah bai yahi maka haƙƙin wani. Ko kuma kai manya-manyan zunubai, zina, caca, shan giya, sata da makamantansu, cin hanci da rashawa da abin da ya kama da wannan, wannan in ka yi su ba a karkare su. Kuma ka'idar Allah, in baka bar manyan zunubai bai baka wannan falalar. Eh, in ba bar manyan zunubai ba, ƙananan zunubai da Allah yake shahiwa mutum baka samu. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum. Sharadi kenan. Allah ya ce in kun bar manya-manyan zunubai da kuke aikatawa, to ƙananan za mu gafarta muku. In kun bar manya, to in baka bar manya ba, ba a gafarta ma ƙanana kenan. An fahimci wannan? Da haka dole musulmi ya nisanci zunubi. Kunga na daga cikin abin da ya sa muka sha bamban da sahabbai ko shi wa sahabi, in dai Allah ya ce to shikenan ta kare, in dai annabi ya ce to shikenan ta kare. In Allah ya ce yi, ba zai tsaya tambaya farilla ko mustahabi, yi zai. Allah ya ce bari, ba zai ce wallahi ban iya ba, kawai bari zai. Da wannan ne sahabbai suka ɗara mu. Shi yasa Qur'anin da yake a zamanin sahabbai shi ne a yanzu. Annabin da Allah ya aiko masa sahabbai shine wanda annabin mu ne, amma su sun gyaru, mu mun kasa gyaruwa. Saboda kullum mutum kana ta ganin Har daga baya. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abu Huraira, ko kahin mu wuce akwai wasu fa'idodi a wannan hadisi ne da ya ce man ightasala thumma atal juma'a, wanda ya wanka sannan ya zo juma'a. Wannan ya nuna wankan juma'a ana yin shi ne saboda juma'a, ba dan ranar juma'a ba. Ababe biyu ne wanda ba guda ba. In muka ce wankan juma'a ana yin shi ne saboda juma'a, kenan kamin juma'a ake yin shi. Amma in mun ce dan ranar juma'a ne, kenan ko bayan la'asar kana iya yin shi. Alhali ba ana yin shi ba ne dan ranar juma'a, sabanin mazhabar su Ibn Hazm, ana yin shi ne saboda zuwa sallar juma'a. Sannan abu na biyu, an yi son wankan da za ka yi a juma'a ya zamanto dab da zuwanka juma'a. Dan abin da ake so ka zo juma'ar baka da iskan da ake kyama. To kenan in ka yi shi tun da kingin wuri har kai zuwa iskan jikinka ya canza, to kaga kenan abin da yasa ake son kai wankan bai samu ba. Shi yasa malamai suke cewa abin da ya falala shine kai wanka dab da zuwa juma'a. Amma idan wata lalura ko wata buƙata ta sa kai wanka da kingin wuri, to sai ka ƙoƙari ka kiyaye kada iskan jikinka ya canza. Kamar wanda yake hita zuwa ma'aikata wanda bai samun damar sake yin wanka, ko wanda yake hita ya je kasuwa wanda bai samun damar ya ƙara yin wanka, yana iya tun da sai in zai hita sai ya yi wankan shi ya shirya, sai dai in ya zo sai ya yi ƙoƙari iyakacin ƙoƙari ta yadda iskan jikin shi ba zai sake ba. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullah alaihi salatu wassalam, annabi alaihi salatu wassalam dhakara yawm al-jumu'a, ya ambaci ranar juma'a, wato yana magana game da ranar juma'a, falalata darajanta. Fa qala, sai ya ce fihi sa'atun, a ranar juma'a akwai wani lokaci, la yuwafiquha abdun muslimun, babu wani bawan Allah musulmi da zai dace da wannan lokacin. Wa huwa qa'imun yusalli, yana tsaye yana sallah, yas'alu Allah shay'an, yana roƙon Allah wata buƙata, illa a'tahu iyyahu, sai Allah ya baka wannan abin da kai nema. Wa ashara bi yadihi, annabi ya ishara da hannun shi, yuqalliluha, yana nuna cewa lokacin dan ƙarami ne, dan kadan ne, ba mai yawa ba ne. Muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi. Wa fi riwayatin li Muslimin, a wata riwaya ta Muslim ya ce wa hiya sa'atun khafifa, wani dan lokaci ne dan kadan ba mai yawa ba. Abu Huraira da Abdullahi ibn Salam suka haɗu, ko ɗaya daga cikin sahabbai suka haɗu, sai yake ce mishi wannan ranar, wannan lokacin bayan la'asar ne. Kamar lokacin da annabi yake ce ana karɓar addu'an nan ranar juma'a, ya ce mishi bayan la'asar ne. Ya ce saboda me? Ya ce mishi to amma ai annabi ya ce wa huwa qa'imun yusalli alaihi salatu wassalam, mutum yana tsaye yana sallah bayan la'asar, kuma ai asali babu nafila. Sai ya ce mishi abin da ake nuhi da qa'imun yusalli, as-salatu nan bi ma'ana du'a, wato yana addu'a. An fahimta? Ko qa'imun yusalli, yana zaune a masallaci yana jiran sallah. Ba annabi ya ce wanda yake zaune yana jiran sallah ba, fa huwa fi salatin, kamar cikin sallah yake ba. To kenan wannan sai nuna cewa wannan lokacin bayan la'asar ne. Akwai hadisin da malam zai kawo a gaban da ke ƙara tabbatar da haka. Wa an Abi Burdata an abihi, an karɓo daga Abu Burda, an abihi, shi kuma yana mai rawaitowa daga baban shi, yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce na ji annabi alaihi salatu wassalam yana cewa hiya ma baina an yajlisa al-imamu ila an tuqda as-salatu. Yace yaji annabi alaihi salatu wassalam yana cewa wannan lokaci shine daga lokacin da liman ya zauna kan mimbari zuwa lokacin da za a gama sallar juma'a. Yace rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi din. Amma wa rajjaha ad-Daraqutni, Imamu Daraqutni ya ce annahu min qawli Abi Burda, ya ce ba maganar annabi ce ba, maganar Abi Burda ce alaihi salatu wasallam. Wannan ita ce magana sahihiya, cewa wannan hadisi mauqufi ne, ba annabi ne yake cewa lokacin shine daga lokacin da liman ya zauna kan mimbari zuwa lokacin da za a gama sallah. Magana ce ta Abu Burda. Wa fi hadisi Abdullahi ibn Salam inda Ibn Majah, ya zo a hadisin Abdullahi dan Salam wanda yake cikin Sunan Ibn Majah, wa Jabir, da kuma hadisin Jabir inda Abi Dawud, Wanda yake cikin Sunan Abi Dawud, wan Nasa'i, da kuma al-Imam Nasa'i, annaha, cewa wannan lokacin ma baina salatil asri ila ghurubi shams. Annabi ya bayyana cewa alaihi salatu wassalam daga lokacin da aka yi sallar la'asar ne zuwa haɗuwar rana. Wannan shine abin da ya tabbata daga Annabi alaihi salatu wassalam. To kun ga maganar Abu Burda, baban Abu Burda kai, warajja Daraqutni annahu min qawli Abi Burda. Magana Abu Burda cewa daga lokacin da liman ya hau kan mimbari zuwa a gama sallah, shi yasa kake ganin waɗansu in liman ya zo yana huɗu ba da ya ida sai game kowa ya haka, da liman ya tashi sai su shafa. To ko mun ce wannan lokacin ne, ba haka ake nihi ba. An fahimci wannan? Ba haka ake nihi dan baya da asuli daga aikin Annabi alaihi salatu wasalam ko sahabbai cewa ranar Juma'a in Annabi ya zauna alaihi salatu wassalam, kamin ya tashi huɗu ba ta biyu, sahabbai suna daga hannu, da ya tashi su shafa. Wannan bai tabbata ba. Bal malamai irin su Muhammad Nasiruddin Albani cikin Al-Ajwiba al-Mufida, Al-Ajwibatu an-Nafi'a, Al-Ajwiba an-Nafi'a, cewa wannan biɗa ne, bai da asali. Shi yasa ku lura, so da yawa in muka zo Juma'a, in muka yi bayani kan wannan matsala, radda muka yi sai gaba mai ɗaga hannu ya shafa. Amma da an zo Juma'a ɗaya biyu kuma sai ga kuma an koma shafa. Radda kai magana Juma'a ɗaya ko biyu sai ga an bari, da an zo kuma Juma'a biyu, uku, huɗu sai ga kuma an dawo. An fahimta? Ku duba, mun saba bayanin cewa ko an yi addu'a ba wanda ya ce ka shafa. Wannan karatun muka ce wuri biyu ne kawai a musulunci aka ce in kai addu'a ka shafa, wuri biyu ne kawai. Duk inda ba nan ba, baka da dalili, yi kawai kake yi. Ko dai abin da kai gini a kai dalili ne mai rauni, ko kuma qat'an ma babu dalilin da ya zo ko mai rauni. In ka zo shiga kwana, Annabi alaihi salatu wasalam ya nuna ka haɗa hannayenka, ka yi azkarun naum, addu'o'in da ake na kwana, ka shafa ga jikinka. Wannan hadisi ne a Bukhari. Annabi ya ce ka shafa, kidan za ka shafa. In mutum bai da lahiya, a yi mishi addu'a a shafa mai, ko ya yi addu'a ya shafa ma kanshi. Wannan ya zo a sunna. Amma ya yi addu'a an ida kowa ya shafa, wannan babu shi a dalili ingantacce. An fahimci wannan? To sannan kuma ranar Juma'a akwai wanda ko addu'a bai yi, da ya ga liman ya zauna, da ka taso sai ya shafa, shi bai ce komi ba. To mi ka shafa? Akwai wanda suke tsammanin in liman ya huɗu nan in ya zauna kama akwai karatun da yake ba abin da liman ke karantawa. Kamar in ka tambaye mu masu limancin Juma'a, me yasa muke yi haka, ba mu sani ba. Kawai Annabi ne ya ce mu muke yi. Shi ke yin huɗu ba, in ya huɗu ba sai ya zauna, sannan ya tashi ta biyu. Annabi aka karantar da mu a hadisai yana haka, shi yasa muke yi, amma ba abin da muke karantawa. Annabi ya zauna mun zauna, ya tashi mun tashi, bakinta kenan. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Da haka ba wani karatu da liman yake bale kai tsammanin to yayi addu'a bari ka shafa. Bai karanta ma komi ba, bai ma addu'ar komi ba, abin da zaka shafa. Ku fahimci wannan jama'a? An fahimci wannan ko? Tayyib. To sannan kuma ya ce wa qad ikhtulifa fiha ala akthara min 40 qawlan. Malaman musulunci wajen ƙoƙarin gano lokacin nan da aka ce Allah yana karɓan addu'a a cikin ranar Juma'a, ya ce saboda bincike da ƙoƙarin gano shi sai da malamai suke banganu guda 40. Yace amlaitu ha fi sharh al-Bukhari, ya ce na yi shibtar su, na yi imla'in su, na yi diktan su ga ɗalibai a cikin sharhin da ya ma Bukhari wanda ake kira Fathul Bari. Kun san Fathul Bari asalin shi imla'i ne. Meye imla'i? Malaman musulunci a da na daga cikin hanyoyin rubuta littafi. Malami yakan zo ya zauna yana gayin maganganu, ɗalibai na rubutawa. Shi bai rubuta komai, yana dai magana suna rubutawa. To haka yau ya yi, gobe ya yi, banda gobe ko duk sati ya yi ko duk wata ya yi, sai a yi lokaci bayan haka sai a ce an samu littafi cikakke guda. To shine ma'anar imla'i. An fahimta? To wannan ke sa sai ga lokaci malami ya ɗauki tsawon lokaci, shekaru 20 ko 25 kamin ya gama littafi guda, saboda ba zauna ne yake rubuta ka, ɗalibai ne yake tarawa ya karanta musu su rubuta. Eh, haka ne da magabata suke.
To wannan Ibn Hajar ya ce ya kawo waɗannan maganganu a wannan littafi. Sahihiyar magana dai wadda hadisai suke tabbatarwa a Abu Dawud da sauransu shine wannan lokacin bayan la'asar ne. To amma kaga a yau mutum nawa ke damuwa da yin addu'a bayan sallar la'asar zuwa magariba duk ranar Juma'a? Ka tambaye kanka, mutum nawa ke damuwa da wannan? Karkashe nesa, yau ba Juma'a muka yi ba? To yau ka yi ko ba ka yi ba? Daga la'asar, bayan la'asar kai zuwa faduwar rana, wace addu'a kai? To kuma irin waɗannan addu'o'in za ga sahabbai ko tabi'ai ko tabi'ut tabi ba su wasa da su. Za ga ko wanda ranar Juma'a kawai zuwa yake zaman shi masallaci, da ya gama sallar la'asar yana nan sai magariba, yana ta addu'a, saboda yana so ya dace da lokacin. Ba abin da yake da daɗi kamar kai addu'a kararab ka sha an karɓa. Ko babu ko abu ne wanda bai daɗi? Abu ne mai daɗi sosai. Kowa daga cikin mu a nan yana son da ya addu'a an ce sha yanzu magani yanzu. Tare da cewa fa asali musulmi in yi addu'a ba ta zuwa ƙasa, amma mu abin da galibi mu muke nufi da karɓar addu'a shine abin da ka roƙa ɗin ka gan shi kuma a kusa kusa. Sai za ka ji mutum yana ce Allah da gaugawa, a kusa kusa ba nesa ba.
Yana shiga cikin mutum ko yana aiki yayi ta yi ba sai ya zauna ba.
Almuhimmu dai ka yi addu'a. Yauwa, almuhimmu ka yi addu'a saboda dacewa da wannan ranar da kuma dacewa da wannan lokacin. Wa an Jabir radiyallahu anhu annahu qala, Jabir dan Abdullahi yake cewa madati sunna, ya ce sunna ta gudana, anna fi kulli 40 fasa'idan jumu'a, cewa duk mutum 40 zuwa sama juma'a ta hausu. Sai ya ce rawahu Daraqutni bi isnadin da'if. Daraqutni ya rawaito wannan amma da isnadi mai rauni, wato hadisi ne mai rauni, da'ifun jiddan ma, saboda cikin shi akwai Abdul Aziz ibn Abdurrahman al-Qurashi. Imam Ahmad ya ce idrib ala ahadithihi hiya kadhibun aw qala mawdu'a. Imam Ahmad ya ce wannan makaryaci ne, ba a karɓan hadisan shi. Wa qala an-Nasa'i ya ce laysa bi thiqa, laysa bi thiqatin, ya ce ba amintaccen mutum ba ne. Ibn Hibban ya ce ya'ti bil maqlubat an thiqat fayukthir, zai ka hadisan da aka juye daga amintattu kuma ya yawaita su. Wal mulzaqat bil asbat fayufhish. Wannan mutumin dai mutumin banza ne, yawa ba a karɓan hadisin shi, wanda shi ne Abdulaziz ibn Abdurrahman al-Qurashi. To amma mun ga yayi a baya cewa malamai sukan ce Juma'a ta farko da Annabi ya fara alaihi salatu wasalam da mutum 40 yayi. To amma kaga nan ba cewa yayi in ba su kai 40 ba ba su yin Juma'a. Da haka waɗannan hadisai da malai, wannan hadisi da malai ya kawo a nan ya kamata ne a ce ya kashi tare da wancan hadisi, dan mas'ala guda ce a tattauna su tare a huce. Wa an Samura ibn Jundub radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, Samura dan Jundub yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yastaghfiru lil mu'minina wal mu'minat, yana roƙon gafara saboda musulmai muminai maza, wal mu'minat da muminai mata, kulla jumu'atin, duk juma'a. Yace rawahu al-Bazzaru, al-Imam al-Bazzar ya rawaito wannan bi isnadin da'if, da isnadi wanda yake mai rauni. Yawa wannan hadisi da'ifi ne, shi yasa malamai suka tattauna yin addu'a a cikin huduba. Addu'a a cikin huduba yana da kyau liman ya rinka yin addu'a jehi jehi, amma ba irin yadda da yawa daga cikin limamai suke yi cewa kullum dole a ƙarshen huduba sai an yi addu'a. Bai zo ba a sunna. Amma buƙatar ta kama ka yi addu'a, ka yi addu'a. Kana cikin yin huduba ka yi addu'a. Wata rana ka zo yin huduba ka yi addu'a. Jehi jehi. Amma a ɗauke shi ƙa'ida ko al'ada ta kullum sai da an zo ƙarshen addu'a, da an zo ƙarshen huduba sai an yi addu'a, wannan bai zo ba sunna, bai zo ba a sunna. Wa an Jabir ibn Samura anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, cewa Annabi alaihi salatu wassalam kana fil khutbati, ya kasance a cikin huduba, ya qara'u ayatin min alquran wa yudhakkiru an-nasa. Annabi yana karanta ayoyi cikin Qur'ani kuma yana mutane wa'azi alaihi salatu wassalam a cikin huduba. Rawahu Abu Dawud ya rawaito shi, wa asluhu fi Muslimin, aslin wannan hadisi yana cikin Sahihu Muslim. Mun karanta ai ko a jiya cewa yana rinka karanta Suratu Qaf. To daga cikin abubuwan da ake mutane wa'azi da su ba abin da yake Qur'ani. Na a ka'idar musulunci ana wa'azi ne da wahayi. Ba za ka yi mutum ƙarya ba ka ce wa'azi kake mai. Ba a gyaran ɓanna da ɓanna. Shi yasa 'yan fina-finan Hausa masu cewa wai suna faɗakarwa ne ko su ce suna wa'azi, har muka ji wani yayi wata ƙazamar magana a cikinsu, ya ce wai a yanzu da ka zuba kuɗi ka gina masallaci, Ƙara kawai ka je ka zuba a yi fina-finai don sun yi unhwanin mutane, an yi ganewa, ana faɗakarwa da fina-finai. Wannan ƙarya ce, magana ce mummuna. Da Allah ya ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, qul inna ma unzirukum bil wahyi. Ana yin mutum wa'azi ne da wahayi, ba a wa'azi da filim. Ba za ka yi fim ka ce wa'azi kake yi ba, saboda fim tun daga harkon shi har ƙarshen shi ƙarya ce gaba ɗaya. Wane mijin wance ne, ƙarya ce. Wane baban wane ne, ƙarya ce. An baka kaya, har kayan aro suke sa, ƙarya ce. Ga gidan wane, ƙarya ce. Ga motar wane, ƙarya ce. Ya ce matar shi ce, ƙarya ce. Ya ce ya sake ta, duk ƙarya ce. To kai kuma da ka hishi shilme sai ka zauna kana kallo. To kaga shi ta wani ɓangare ya ɗara ka, saboda shi kuɗi ke shiga aljihun shi, kai kuma kuɗi ke hita aljihunka. In a YouTube ka kalla, kuɗinka ne kake sha. In zuwa kake wajen masu turan nan da ake, kuɗinka ne har yanzu, ko ba haka ne ba? To duk wanda yake kallon fina-finai, ga wata shawara in kana so ka bari. In seri kake kallo duk sati minti 45 ko kuma minti 50 ko awa ɗaya, kuma kuɗi kake kashewa, ko a intanet kake kallo, a YouTube, a miya miya, ko kuma a telanka kake kallo, ko a abonnaman kake yi ta Canal Plus ko sauransu don kallon balo, wannan abun da kake yi kuɗi kake kashewa, kuma wallahi Allah zai maka hisabi a kansu. Summa la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Kuɗin da duk ka kashe, wa ammalihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Annabi ya ce ba za ka gusa daga hilin kiyama ba sai Allah ya tambaye ka duk kuɗinka ina ka samo su, kuma duka ina ka kashe su. Tambaya biyu. Wannan kuɗin kawai. To banda ka zauna ka kalli balo minti 90, banda komantar ɗin da za ku yi na gardama bayan wannan, to ka canza wannan da alheri. Da lokacin yayi da kake sauraron waɗannan ababe, to ka sa ƙur'ani kai minti 45 kana saurari. Da Allah, minti 45 aya nawa za ka ji? Suna da yawa, suna da yawa. To duk harafi ɗaya da ka saurara lada 10. To kaddara ko da harafi 2000 ka ji, to 2000 so gida 10, lada nawa ka tashi da su? Alheri ne. Al'allama Ibn Baz yake cewa yadda mai karatun Ƙur'ani in ya karanta duk harafi lada 10, haka mai saurari lada 10. Ko kuma kana son ka fahimci addininka, ka ɗauki tafsirin wani malami, maimakon awa ɗayan nan da kake kallon fina-finai, da lokacin yayi sai ka danna wa'azi ka saurara awa ɗaya. Maimakon ka samu zunubi ka yi hasarar kuɗi, to ka samu lada kuma ka fahimci addininka. Kuma ku duba, wa'azin malamai yana da wani abu. In ka saurare shi a yanzu, ba ka unhwana yanzu ba, to kuma za ka ci gaba da unhwanin shi sai ka mutu. Za ka ci gaba da unhwanuwa da shi sai ka mutu. Musamman duk abin da ake gayi in kana riƙewa kullum, in ka tunanyo ka yi aikin, lada ne. Wa'azin nan dai na yi unhwane ka. Shi yasa ku lura, mutane ba dan da mun ƙi yarda ba mu koyi addini. Ka koyi wa addinin musulunci a shekara ɗaya za ka fahimci ababe da yawa. Duk kullum ka hidda minti 30 na sauraron darasi, ka samu darasi na tauhidi, ka ɗauki wani littafi da malami ya zauna ya karantar, misali Kitabu Tauhid, ka rinka sauraron minti 30 30, kamin ai wata ɗaya wata biyu sai ka sauke littafi, ka fahimci tauhidi sosai. Ka ɗauki littafi a fiƙihu wanda yake bayanin sallah, malami ya yi darasi 20 ko 30 na karantar da sallah, ko darasi 10, to kullum ka rinka sauraron awa ɗaya ɗaya ko duk sati awa ɗaya ɗaya. Bayan watanni, kahin shekara ta mutu, ka gama sauraron wannan. Sai a wayi gari a shekara ɗaya ka iya arwalla, ka iya tsalki, ka iya wankan janaba, ka iya taimama, ka iya sallah, ka iya kabli, ka iya a shekara ɗaya duk za ka iya wannan. Azumi ya zo, sai ka bincika ina darussan da malamai suka kan azumi. Kamin wata ya ƙare ka saurare duk darussan da aka yi kan azumi, sai ya zamanto daga wannan wata ka gama da dokokin azumi, kuma yanzu sai dai a tunatar da kai. Ka zo kana so ka fara hidda zakka, samu darasi guda da aka yi kan zakka ka saurara, shikenan ka samu wannan ilimin har kiyama da tashi. Kuma sai ka ga a shekara ɗaya, shekara biyu, shekara uku kana da cikakken ilimi game da musulunci. Amma ba mu yi. Ka yi shekara 20 ko 30, amma har yanzu baka san farillan arwalla ba, har yanzu baka iya taimama ba, har yanzu akwai gyara a sallarka. Yanzu ku duba, an yi ta takaitar da sallah har ta kai inda a nan mun taɓa darasi kan sallah tun daga farkon sallah har ƙarshe bai yi awa 2 ba. To.
To kaddara awa 1 da kaddara ma awa 2 ne. Awa 2 ɗin nan raba ta minti 30 30, kwana 4 ka gama sallah. Duk sallah ka iya ta gaba ɗaya, tun daga kabbara har assalamu alaikum a kwana 4. Ba kai wannan ba, amma ka shekara 20 kana sallah kuma baka iya ta ba. Wace hasara ta kai wannan? Waɗannan darussa da muke zauna mu ba wadan kanmu ne muke su. A yanzu duk wannan abin da nake karanta, in na riga na san abuna, in dan kaina ne ni kadai sai in yi kwanci na gida. Da lokaci yayi na san abu kaza, Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza, shikenan. Amma me yasa muke zaunawa mu yi? Saboda musulmai su unhana, al'ummar musulmai su samu ilimi, ka fahimci addinin. Kar ka zo kana musulmi musulmi musulmi, ka zo kiyama Allah ya ce duk sallar ka ba ta yi ba. Akwai matsala ko babu? Akwai matsala. Ko yanzu misali, in duk wannan da muka ga ya maka yawa, ɗoki a unguwarku ko a garinku akwai malamin da yake yanzu kamar karatun Bulugul Maram ɗin nan, ka ɗaukar makanka sati so biyu ne muke. Ba ni tsammanin akwai ranar da muka taɓa yin awa guda a nan, ba ni tsammani. Kullum minti 35 ko 40, 45, ya yi nisa 50 da 'yan kai. Jiya ne muka fi yin awa guda. To ɗoki ma awa guda guda muke yi, awa 2 a sati tsakanin magariba da isha'i. In ma baka zo nan ba, da ka zauna gida mi kai? Ƙarshen ta hira ko kallon balo ko son shayi ko gardama. Wani lokaci ma kana can kana wani aikin zunubi ne. A sati awa 2 tsakanin magariba da isha'i, in ka daure sai a zo kame a da shekara an sauke littafin, sai ka ji kana da cikakkiyar fahimta game da musulunci. Amma sai shaidan ya hana mutum wani lokaci, sai ita samun matsala. هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على النبي وعلى آله وأصحابه والتابعين والحمد لله.